Don haka 'yan uwa, shekara ta 9 da aike, yana da shekara 49 da wata 6, aka tafi da shi saman sama ya karɓo sallah. Kaga an samu tauhidi a Makka yana ɗan shekara 40, an samu sallah a Makka yana ɗan shekara 49 da wata 6. Daga nan shekara ta 10 da aike ya je Ɗa'ifa, mutanen Ɗa'ifa suka jajjefe shi, suka yi masa rotsi. Ya dawo, marmakon ya musu muguwar addu'a, sai ɗaga hannu ya ce: "Allahumma hadi qaumi wa innahum la ya'lamun." Allah ka shiryar da jama'a ta, ba su sani ba. Annabin Allah, annabi mai tausayi, annabi mai jin kai, annabi mai rahama, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ashe kaga har ma ba mu'minai ba, shi ra'ufur rahim ne da su. Kaga sun masa kafirci, amma sai musu kyakkyawar addu'a. Addu'a abu uku yayi musu addu'a. Na farko ya yi musu addu'a ta farko, na biyu ya jawo su ga jikinsa, na uku ya musu hamzari. Ma'ana ya ce: "Allahumma hadi," kaga addu'a, "qaumi," jama'a ta, ya jawo su ga jiki, ya yi musu uzuri, "wa innahum la ya'lamun," ba su sani ba ne, da ba su yi min haka ba. To wannan shekara ta 10 da aike, na ɗan shekara 50 daidai, aka yi bai'atul Aqaba al-ula. Shekara ta 11 je Wadin Nahala, aka saukar da "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn", inda jinnun nasibina suka musulunta. Wannan shekara ya dawo idda su ya musulunta, aka yi bai'atul Aqaba as-saniya. Shekara ta 12, mutanen Madina mutum 70 suka zo suka karɓi addinin musulunci, suka je annabi ya shirya ya koma Madina. Da musulmi da wanda ba musulmi ba duk sun yarda da shi cewa ya koma Madina. Ya ce musu: "Ai abin ba hannuna yake ba, yana hannun Allah. In ya yarda in tafi, sai ya min izini." Sai suka ce: "To tun da baka zuwa, ba mu malamin da zai koya mana addini." Ya ba su Mus'abu dan Umairi al-Mukri, Allah ya kara masa yarda, shi ya zama malamin su. Shekara ta 13 da aike, yana ɗan shekara 53 a duniya, Allah ya masa izini ya bar Makka ya koma Madina. Daga nan ya hijira daga Makka, ya bi hanya, ya bi nan, ya zo Garu Saurin, ya wuce ya zo garin su Ummu Ma'abadin, har suka yi baccin rana, ya kama hanya alaihi salatu wassalam, har suka je Quba suka sauka, sai da suka yi mako 3 a Quba. Ya je ya ziyarci kabarin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya kira jama'an nan zuwa ga addinin musulunci. Su Salmanul Farisi suna garin suka musulunta. A ganin ya gangara aka gina masallacin Quba, aka gina masallacin Juma'a na farko a duniya. Ya gangara ya shiga Madina, aka tarbe shi da "Ɗala albadru alaina min saniyatul wada'i, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i, ayyuhal mab'us fina ji'ta bil amril muda'i," alaihi salatu wassalam. Daga nan aka aje shi a filin da Allah ya zaɓa masa alaihi salatu wassalam, aka gina masallaci da gida mai ɗaki biyu. Wannan shekara ta farko aka kwaso iyali suka zo nan suka sauka. Wannan shekara ta farko aka yi shawarar kiran sallah. A shekara ta biyu aka saukar da ayar zakka. Kaga an samu rukunin musulunci na uku. Na farko a Madina yana ɗan shekara 40, a Makka yana ɗan shekara 40. Na biyu a Makka yana ɗan shekara 50, 49 da wata 6. Ya zo Madina yana ɗan shekara 55, ma'ana yana shekara 2 a Madina aka saukar da ayar zakka, kuma cikin wannan shekara aka saukar da ayar azumi. Allah cikin hikimarsa, shekara ta uku aka yi izini na yaƙi, aka je Badar, aka samu nasara. Cikin wannan shekara minati. Shekara ta huɗu aka je yaƙin Ahzab, yaƙin Handaku. Shekara ta biyar aka je Umratul Hudaybiyya. Shekara ta shida aka je Umratul Qada. Wannan shekara ce har yayo aure a Makka. Shekara ta bakwai ya kwashi sojojin sahabbansa mutum 10,000 suka je suka ci Makka. Ana kira wannan shekara Amul Fati. Shekara ta takwas ya je ya naɗa sarki, ya naɗa duk wanda zai naɗa a birnin Makka, jakadu, ya dawo Madina. Shekara ta tara bai samu zuwa Makka ba, ya tura sai shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salat, zakat wa sawm Ramadan wa hajjal baita in istata ilayhi sabil, aw kama qala ma hadha.